أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu dai yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir. Alhamdulillahi, kamar yadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki a wannan feji namu na Darul Fikir mai tarin albarka, da wa'azuzzuka wadda suka shafi addinin Musulunci. Alhamdulillahi, abin da muke tafe da shi yau shine kamar yadda muka faɗa cewa a mafarkin kasuwa da muka yi, za mu sanya muku ci gabansa. To alhamdulillahi, yau ɗin wannan shine ci gabansa. Idan har ya zama mutum ya shiga kasuwa, idan misali mutum ya shiga kasuwa, idan kasuwar da mutum ya shiga ya ga ana sayar da kayayyaki ne haka, kaya na sawa, ko mace ko namiji, duk wanda ya shiga kasuwa ya ga ana sayar da kaya na sawa, sai ga kuma yana kasuwanci a wannan guri ko kuma yana saya, to ana nuna shi wannan wanda ya gan shi, Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin ikonsa yana sanar da shi cewa shi wannan mutumi zai shahara da kyakkyawan hali da kuma kyakkyawar mu'amala da kuma daɗin alaƙantuwa da mutane, kuma sannan cewa wannan mutumi zai ji daɗi wajen sha'aninsa da mutane, insha Allahu rabbi, ma'ana jama'a za su so shi kuma za su dinga yi da shi. Idan kuma har mutum ya ga ya shiga kasuwa yana siyan zinare, to wannan mutumin da ya shiga kasuwa ya ga yana siyan zinare, to idan namiji ne ko mace, ana nuni zuwa ga kamewar wannan mai mafarkin da kuma kiyaye harshensa da kuma halayensa maɗaukaka daga faɗawa abin da bai dace ba. Domin haka malamai masana mafarki suka ce wannan yana daga cikin mafarkai masu kyau da yake nuna albarka. Idan mutum ya shiga, ya ga ya shiga kasuwa yana siyan zinare, mafarkin yana nuna albarka da ci gaban rayuwa da kuma tsoron Allah da mutum zai samu a cikin rayuwarsa insha Allahu. In kuma mace matar aure ce ta ganta ga ta nan tana sayar da zinare a mafarkinta, to wannan mafarki yana nuna mata cewa ita ta ƙara tunani mai kyau wajen rayuwarta, domin ana nuna mata cewa za ta ɗan fuskanci wasu mushkiloli ne wanda idan ta yi tunani za ta san yadda za a yi ta warware su ko ta gyara sha'anin nata insha Allahu. Ita kuma macen da ba ta da aure, idan har ta yi mafarki ga ta nan ta shiga kasuwa, to idan ta ga ta shiga kasuwa, ta fuskanci inda masu sayar da kayayyaki suke, to wannan shiga kasuwan nata yana nuni zuwa ga arziki ne da alkhairi a cikakke wanda take sauraron ya zo mata, ko kuma wanda ake sanar da ita ba daɗewa insha Allahu rabbi zai zo mata. To in Allah ya yarda sai ta yi ƙoƙari ta dage da addu'a. Sannan kuma wannan mafarki yana nuni zuwa ga cikar burinta. In tana da wani buri ko na aure ko na samun wani abu na rayuwa, to wannan mafarki yana nuna mata cewa in Allah ya so ya yarda za ta samu wannan abu da take buri ba tare da shan wahala ba insha Allahu rabbi, buƙatar ta za ta biya in Allah ya yarda. In kuma tana da miji a hannu, to wannan mafarki yana nuna mata cewa aurenta zai tabbata insha Allahu ba daɗewa. In kuma tana da wani sha'ani ne na kaman mu'amala da wasu ma'aikatu, to ana nuna mata insha Allahu rabbi ɗaukaka ce za ta samu ba tare da ta sha wahala ba insha Allahu. Idan kuma ta ganta tana tafiya guraren waɗanda a kasuwa ana ake sai da irin Mutum ya yi mafarki ya tafi kasuwa, ya je gurin masu sayar da irin su yalo, su gauta, su karas da dai wasu abubuwa irin wannan masu ɗan daɗi da ake ci na lambu. To shi ma wannan mafarki yana nuni zuwa ga wani sha'ani ne na ƙunci da damuwa da in Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mutum yana ciki, in Allah ya yarda za su yaye, za su tafi su bashi, shi kenan kuma rayuwarsa za ta inganta, zai isa zuwa ga abin da yake buri insha Allahu. In kuma har ta ga mutum ya gan shi yana tafiya zuwa ga inda ake sayar da suturu a cikin kasuwa, to wannan ana nuna masa labarai ne masu faranta rai wadda suke ƙawatarwa za su zo masa na biyan buƙatunsa da cikar burinsa a cikin rayuwarsa insha Allahu rabbi. Don haka mafarki ne wannan mai kyau wadda ba shi da wani tashin hankali a ciki insha Allahu rabbi. In kuma mace wadda ba ta da aure ta yi mafarkin gata nan a kasuwar zinare, to ana nuna mata wani mutum mai daraja wadda zai sa ta farin ciki insha Allahu rabbi, zai zo ya nemi aurenta insha Allahu rabbi. In kuma mutum ya gan shi yana kewayawa a kasuwa irin ta masu abubuwa masu koren jiki irin su yalo, su gauta ɗin da na faɗa, su duk da yake ban san Hausar da wasu mutanen jihohin irin su Sokoto, Katsina da su ƙasashen su Nijar suke faɗa ba Hausar su, to amma dai mu ɗin irin abubuwa wadda wasu zaka ji masu ɗan ɗaci, wasu kuma masu dai haka 'yan ƙananu wanda suke fitowa a cikin lambu nake faɗa. To idan mutum ya gan shi yana kewayawa irin wannan kasuwa, to ana nuna masa insha Allahumma rabbi wannan zai zama mutum ne wadda ake nuna masa ya dage da mai da hankali akan sha'aninsa, domin zai iya zama mutum ne wadda ba zai iya, zai zama bai da ta cewa akan sha'anin gidansa. Ma'ana dai ana nuna masa matsala ne, sai ya ƙoƙari ya gyara ta insha Allahumma rabbi. Idan kuma mutum ya gan shi ya shiga kasuwa, amma shi kasuwar da ya ga ya shiga kasuwar littattafai ne, ga littattafai manya-manya ga ƙananu, ya je ya samu ya na saya ko ya gan shi a wurin, to wannan ana nuna masa insha Allahumma rabbi zai samu tuba zuwa ga Allah idan yana aikata wani laifi. Sannan kuma ana nuna masa zai aikata wasu ayyuka wadda zai samu kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin rayuwarsa. Wannan shi ne mafarkin, don haka mafarki ne mai kyau insha Allahumma rabbi. Idan kuma mace ko namiji suka ga kansu a kasuwar sai da bayi, kun ga yanzu dai ba a harkar bauta, so idan suka ga kansu a kasuwar da ake sai da bayi, to wannan mafarkin mafarki ne da ake nuna musu in ba su ne bayin ba, to ana nuna musu cewa insha Allahumma rabbi za su samu ɗaukaka a cikin rayuwarsu, za su shiga wani aiki wanda aikin yake cike da alheri da abubuwan burgewa a cikin rayuwa insha Allahumma rabbi. Don haka wannan mafarki ne mai kyau wanda ba shi da tashin hankali ko damuwa a cikin rayuwa in Allah ya yarda. A nan nake so za mu haƙura haka nan mu dakata. ‘Yan uwa masu bibiyar mu, muna buƙatar ku ci gaba da taya mu da addu'a. Duk wanda ya ga fassarar mafarkinmu, ya ga ya ji daɗi, ya fahimci abin da yake so ko ya samu abin da yake buƙata, to muna roƙon ya ci gaba da yi mana addu'a. Buƙatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, Allah ya taimake mu akan abin da muka sa gaba na alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.